Aliya, ke kuma me ya faru na kin shigo da gudu kina haɗawan kira haka?
Ba gashi can ba.
Shi waye?
Gashi can fa.
Na ce miki waye?
Luwalin.
Me wani kika gani? Tsaya, tsaya, tsaya da kuma maganin nan shafa miki tsaya. Kai, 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 kai. Kai, abin nema ya samu. Dan kwali? Kai, abin ya zo. Kai, tsaya shafa miki kika je. Kina zuwa ki sa idonki a cikin nashi. Kin ga maganin nan da boka ya bani. Yau so nake ya aiki. Saboda ƴan hassada ma sun yawa a lamarin.
Inna ni ce matan Lawal ko?
Insha Allah kici. A je motar a ci da shi zaki? To je ki, je ki, je ki, Allah ya tsare. Ai shike. Kai, bokan nan ya iya abin alheri. Ai shi kenan ni kam na zama babbar mace a cikin garin nan. Kai, ni za mu wata ya. Kai.
Kai! Kai!
Mai gida. To, wannan irin tagumi haka? Ikon Allah. Lafiya da wannan tagumin haka? Ya haka da tagumi?
Ke dai bari.
Na ka zauna ne ka yi tagumi. Tagumin na menene?
Wallahi jiya da daddare ne wani irin mummunan mafarki akan Ilu.
Akan Ilu kuma?
Eh, kuma mafarkin ban ga alheri a ciki ba game da Ilu.
Ai kai ma da gangan kake maganan wani Ilu. Wannan shashasha tambadadde? Sallamamme? Gantalalle?
Safiya, Ilu fa jini na ne. Ni fa na haife shi.
To da ka haife shi, ka haifi tambadadde. Yanzu haka ma ƙarshen ta an daɗe da kashe shi. Yaron nan fashi? Ko ka manta cewa 'yan doka kullum farauta 'yan fashi suke yi? Har yanzu baya nan ma a doron ƙasa an gama da shi.
Ke ko Safiya, me yasa bakin ki babu Muhammadiya ne? Ke duk lokacin da zaki buɗe baki akan ƴaƴana ba za ki faɗa alheri ba. Ɗana ne.
A to dama na yi alkawari na ce maka ina son ɗan kishiya? Ai kishiya da ita da 'ya'yanta ko daga Madina suke da tsinannu na ɗauke su.
Ke, aure ga kowane magidanci kaddara ne, yana cikin littafin kaddararsa. Allah ya kadarta cewa sai na samu Ili ya zama ɗana, ba kuma shi kaɗai ba ne. Na menene za ki riƙa aibata musu?
To kaddara kai ta shafa. Ni ban haɗa hanya da kaddara ba. Kuma kishiya da ita da abin da ta haifa ko daga Madina suke na gaya maka tsinannu ne ni a guri na. Kishiyar me?
Don haka Allah ya tsaga sai na haifi Ilu. Kuma ya zame maki wajibi ki so Ilu kamar yadda ni ma nake son ƴaƴan da kika.
Na rantse da girman Allah ba zan so Ilu ba. Kuma Ilu babu shi, babu kayan shi. Ilu dan fashi ne, an kashe shi. Yawwa.
To, daɗin abin ke ma kin haihu. Bari mu jira mu ga yadda naki zai kare da.
Ba abin da zai zaka gani akan ƴaƴana sai alheri. Yawa ni ƴaƴana masu albarka ne.
Shi ne ni kike aibata nawa.
Aibanta shi na yi?
Duk wanda ya aibata wani sai ya gani a ɗakin shi. Eh, na faɗi. Na faɗi.
Kai da aka taka ci. Na rantse da girman Allah. Kai ni da miƙe ka ga tsawona. Ko ka ɗauka tsoron ka nake ji ne?
To ni a bari miƙe kake faɗo ki danne ni.
Ƴaƴan nawa za ka yi baki?
Ke kika ma 'ya'yan wasu?
To bakin ka ya sari guntun kashi, ƴaƴana ba abin da zai same su sai alheri. Ehe. Kar ka ji da wai.
Duka fa 'ya'yan nan nawa ne.
Amma dai nawa nawa ne Yawwa.
ko ai baki san wane ne zai zo ya taimake ki ba. Har da zaki miƙe ki riƙa aibata ɗan kishiya.
To barawo ne na faɗa, Ilu barawo ne, kuma an kashe shi. An kashe shi barawo ne.
To bakin ki ya sari dutsen kufaina.
Sai me? Ai kai da ganin Ilu har abada. Ko a filin alkiyama ba za ka gan shi ba.
Ina gaya miki. To ki je ke kuma mu ga yadda naki zai kare.
Ba za ka yayana baki ba.
Eh, ni daɗin abin na haifa da yawa.
Yawwa. Ba za ka yayana baki ba.
Eh, in na ɗakin ki bai
Yawwa. Ba za ka kuma kwanciya min fulo.
fulan ma?
Da ba ma zan zo in naɗa kayana.
Zo ki ɗauka, dan Allah dan Annabi zo ki ɗauka. Ji wacce aka kawo, wacce ta zo gidan, da me kika zo gidan? Da abin da kika samu a gidan na ba a nan kika zo kika same shi ba? Lokacin da aka kawo min ke da me aka kawo ki? Ji matar da aka kawo min ita daga ita sai buta. Da abin da kika samu a gidan nan kika samu har za ki man gori. To ni na haifa da yawa, in ɗanki bai taimake ni ba, ɗan ƴar uwarki zai taimake ni. Da za ki zo kina abin nan yadda kika aibata Ilu, ke ma lakin sai an nuna shi da yatsa. Eh, na faɗi, ki fito in wani abin kike ji. Eh, ah, hauka ne abin. In ba ina nuna miki ni ma gilma gilma ba ne, ba za mu zauna lafiya da ke ba. Ah,
A barbar ma zan zo in ɗauka.
kina ina?
Yawwa, yanzu zan zo in naɗe.
Kina ina?
Kai, ana. Zo nan. Zo nan na ce ma. Kai, kin gaji. Baba da kwashe-kwashe ne, ko ina kwaso mana wannan. Duk mu 'ya'yansa ba mu ishe shi ba. Ina kama da shi ta hanci. Hancin mu iri ɗaya da shi. Wai kai ƙaninmu ne ko? Kai ba ka magana ne?
Kai, kai, kuna kama da wa? Hancinka irin nasa ne? Hancinka irin nasa ne? Kai mai isa baka jin magana. Kana so ka koya yaro irin halinka?
To ya wani irin hali ne da ni?
Faɗa za ka yi mun? To doke ni. A kaga dake ni sai ka dake ni. Dake ni. Ka dake ni nace. Sai ka dake ni dake ni. In baka dake ni ba ni zan dake ka. Wato kai baka da kunya. Eh? Kai wuce, wuce. Kai baka ji ko? Kai baka ji. Duk abin da za a faɗa ma ba za ka ji ba. Kuma wai na ce kar ka koya min irin halin sa wai za ka yi min musu ko?
To yaya me nake gaya mai? Ba abin da na gaya mai.
Oke, baka san halinka ba? Ba ka yin sata?
Yaya, a waje ne fa.
Ka san a wajen ne za ka yi min musu a gaban yaro ka kunyata ni?
A waje ne fa kasu ji.
Kai baka jin magana ko? Ka san halin baba wallahi babarin ka zai ba. Amma ka ci gaba. Mara kunya.
Allah ya dare inna. Wallahi sai na gaya mata.
Ta dawo din. Ta dawo.
Gaba ɗaya ka ishe ni wallahi sai ka koma birnin nan sai na gaya mata ma wallahi sai ka koma. Zuwan ka gaba ɗaya ka hana ni sukuni in abubuwan ma da nake a waje ka hana ni in kama kaza in kama akuya duk ka hana ni.
Ni yanzu zan iya baki. Ga gidan nan.
To nan ne gidan?
Eh, ba zan raka ki ba saboda yanzu idan muka je tare za a ce munafurci na zo yi.
Haka ne, ai kin gama min komai tunda kika kawo ni gidan.
Eh, haka ne.
Amma abin da nake so da ke muna mu'amala arziki ne da ke. Amma har yanzu ban san sunan ki ba.
Sunana Kande.
Sunan ki Kande? To alhamdulillah.
Sunana.
Kuma ina godiya sosai da taimaka min da kike yi wajen samun waɗansu bayanai wanda suka shafi rayuwar ɗana. Ina jin daɗi sosai. Kuma ina son idan babu damuwa da Allah ina son ki min kwatancen gidanki saboda ina so in yi miki wani aiki.
Gidana, kin ga ayan kika je nan layin?
Eh.
Kin san wani mai gurasa a nan?
Eh, tabbas na san wani mai gurasa a wajen.
To ai ga gidana yana cikin.
Oke, a kusa da mai gurasa gidanki yake?
Eh, a nan cikin gidana mana mai gurasa a jikin gidana ma yake zama.
To kar ki damu. Insha Allah za ki ga aike na.
To shi.
Na kuma gode sosai.
To shi.
Na gode.
To sai a Yawwa Safiya, daga yanzu ne makaman ƙare dangi na za su fara aiki a kanki. Na ɗana miki tarko mai wuyar fita, za ki haɗu da ni. Ba kin ce ke kin iya munafurci ba, taki ta ƙare.
Kan takile a bar tausayi.
Gama sharan nan kuma za ki je ki ɗebo ruwa. Wallahi hutu a gidan nan babu. Zaman lafiya kuma ya ƙare. Kuma ki zo ki wanke wanke ga can na jika. Ki je kuma ki share turken awaki. Duk ke kadai. Alaikum salam.
Bayan wuya sai daɗi, zaman da babu iyaye.
A bayar Allah. Da irin wannan gadara haka kike karewa gida kallo? Ba dai cinikin gidan kika zo yi ba dai.
Na yi.
Ke, kar ki ƙara gani na kice da ni ina wuni. Kin ji na gaya miki ko? Kar ki ƙara gani na ko a hanya, duk da dai baki da zuciya. Wannan ita ce mahaifiyar taki? To na zo muku wannan ne. Na zo in ja kunnen ku in yi muku gargaɗi. Ki ga yarki. Ta fita daga harkar ɗana. Ni na fi ku rashin mutunci wallahi. Idan kuka ce za ku ci gaba da bibiyar ɗana, wallahi zan sa a shafe mun ku wallahi. Za a ɓatar da ku ga baki ɗaya.
Baiwar Allah. Kawai in ga bulalan nan ki ci ubanta.
Gane abin da kike so ki gaya min ba.
Wannan mayar ba? Ai na gaya miki da sa'ade saboda naci sai da kika je kika jangwalo. In gudan Allah.
Hajiya, kai na fa gabaki ɗaya fa a kulle yake. Gaya mun magana yadda zan fahimta. Kaina ya kulle fa.
To bari ki jin miki dalla dalla. Kin ga wannan? Kin ga wannan bakar matsiya ce da kike gani? Da ita da uwarta a gidan nan ba irin jalalar da ba sa da a ciki ba. Uwarta yadda ta cinye min ɗa biyar, ke mahaifa ma na rayayin da na haifa sai da tafi inda aka binne ta tuno ta cinye. Sannan ta mayar min dana da yawa da a cikin ciki. Na haife shi yanzu yana nan bai fitar min can ba.
Amma kuma kike zaune tare da ita a cikin gidan?
To ai yanzu zaman da take a nan na bauta ne kafin in san yadda zan yi da ita. Kawai ki ci ubanta ungo.
Ke, zo nan. Zo nan mana Ba ki zo ba?
Zo nan aka ce munafuka.
Yaya, menene kuka taru kan yarinya haka?
Alhamdulillah. Kai ne mahaifinta ko?
Eh, ni ko shakka babu.
To alhamdulillah na gode wa Allah. Saboda haka na zo in gaya muku. Ko in gaya maka. Ka jawo ƴarka kunni ta fita daga harkar ɗana. Idan ba haka ba, wallahi, wallahi sai ne muku rashin mutunci a cikin garin. Allah sai kun ɗauki kayan ku a hannu kun bar garin nan da gudu ba tare da kowa ya sani ba.
Ke kuma daga ina?
Wani? Ni ce baka san kowa ce ni a garin nan ba? To ka tambayi ƴar taka ta gaya maka. Ta gaya maka ɗan wanda take zuwa take bibiya a garin nan.
Ban fahimce ki ba. So kike ki ce min ita wannan yarinya tana zuwa gidanku gun ɗanki?
Idan bata wanke kafarta ta ɗauki kafarta ta je gidana ba, ai ta aika da aike ta lashe min tarwaɗa. Ta hana ɗana baya jin magana ta, ɗana baya jin tsoro na. Saboda haka dole ne ka gaya wa ‘yarka ta fitar da haka ɗana. Idan ba haka ba kuɗi za su yi aikinsu ina gaya maka.
Hajiya, kin ko san girma irin na shari'a in ki dan kai wa mutum sherin maita?
A to ka gaya musu gaskiya ma.
Ko ku a'a zuwa kika ki kure ni dan kawai mijinki ya je haji kuna da kuɗi bari ki zo ki ci mutunci na a cikin gidana.
Au, makan ma bakin cikin ta kake faɗa ta a nan gurin, to kai ma ka tafi mana.
Dan mai ta ai da
Safiya. Safiya ki fita ido na rufe wallahi.
Ni dai ina gaya muku, wallahi ina gaya maka malam, ina gaya maka.
kawai ka ce Allah baki haƙuri.
To.
Ka gaya ‘yarka ta fita daga harkar ɗana.
To shikenan Allah ba.
Idan ba haka ba zan muku rashin mutunci billahi lazi sai na sa an yi lebur da wannan gidan naku baki ɗaya.
Kai ki mance fa ɗanki ne ke tako kafa ya zo nan.
Au, baka yadda ba kenan.
Hanya ɗaya za ki bi, ki koma ki sare mai kafa ko kai ya zo gidan nan.
Baka yadda ba kenan.
Amma duk yaban da ne na bana ya karce min shi da bango da rigar shi saboda tsatsayuwa wurin ta.
Baka yadda ba kenan. Baka yadda ba kenan. Zan sa ka tafila ma ta zo ta bi ta kan gidan Mu gaskiya karewar jingina a gurzon maka katanga.
To Allah baki haƙuri.
Ba ki haƙuri.
Allah ya baki.
Za a ja mata kunni.
Allah baki haƙuri.
Wuya.
Zai ɗau mataki.
Wuya.
Eh, za a ɗau mataki. Allah baki haƙuri.
Sai na zo. Hajiya, Allah kiyaye. Allah ya kwato shi. Ke san suka lasa ɗin nan sai a hankali. Eh, ina nan zuwa.
Safiya, wallahi amana yarinyar nan da kike cike ma sai Allah ya ci amana ki, bari in gaya miki.
To kai ba za ka gaya mata gaskiya ba?
Wannan fa yarki ce, amana ce fa a gunki, kuma wallahi in kika ci amana ta sai Allah ya ci amana ki. A ce wannan yarinya ba yadda za a ke ma har da ke duka da laifi. Duk samarin da ke ƙauyen nan ki rasa wanda zaki ba ki ga uwa tashi ba ne yadda take.
Jajir da ita zubar kalla maka ba tsada. Ina jin dan shi ma haka yake, shi yasa ta laso kurwar ta.
To ita baki to ni a dubi yar tawa mana.
Rana ne, wallahi rana ne ya kodar da ita.
Rana?
Eh.
To daga ke har ita hajiya sai na ci mutuncin ku, sai dai duk abin da zai faru ya faru da ni. Ai talauci ba hauka ba ne da za a zo kawai a ci mutunci na a cikin hajiya.
Hajiya za ki ci ubanki ne. Wato har can kika zaga ko? To wallahi ki gama shara kuma ki je ki ɗebo ruwa. Ga wanke wanke, ga sharar turkin awaki. Ai ba hutu a gidan nan.
Yaya! Yaya! Menene na duka ta?
Nan mai je birni na inda waƙa ta yi daɗi. Balaraba kenan. Kai, wannan waƙar da ya yi ta. Kai Allah, ka ji kan bawan Allah nan. Haruna Uja, waƙar Balaraba da Balarabe. Inda waƙar soyayya ce ai an gama ta mu. Wannan waƙar soyayya yanzu ta shashanci Alhaji, ga mutanen da sun riga sun yi ƙauran waƙa nan sun gama ta, kai ka zo kana soyayyar banza. Daɗin da ta ya fa mutuƙar burge ni billahi. Su ɗan ladi munafukan duniya. Kaga ya je ya haɗa kai da ‘yan uwansa waɗanda tun a zanin goyo suke tare, bai haɗa kai da su ba sai wannan buƙatan banzan yau da ya ga maiko a jikinsa. Watan shi ne garin ƙara sabuwa. Tsakanin mu je gurni na. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ranka shi daɗe, an zo kewayen gonar mai gari ne?
Wallahi ina nuna mar gonan baba ne.
Gaskiya ne, abin yana da kyau wallahi.
Ina ɗan nuna mar.
Ranka ya daɗe.
Allah da ni wanga kwata-kwata ba na so ne, munafuki na wallahi.
Yaya?
Munafukin banza munafuki.
Yanzu ni ne munafukin?
Awo, an kira ka munafuki duk abin da.
A'a, ranka shi daɗe, ni me kwa zan yi?
In za ka gaishe ni ba sai ka wani duka ba, ka miƙe tsaitsaye.
Ai ni ba abin da zan yi mai A fa daina faɗar munafukin nan fa.
Munafukin banza munafuki. An faɗi munafuki duk abin da haka ka taho.
Ba abin da zan, ranka shi daɗe, ni ba abin da zan wallahi.
Munafukin banza munafukin. Tun tahowa ta garin ga wangai gaba ɗaya ni fuskanci munafuki na.
Rabu da shi wakili, zo ka wuce kai tafiyar.
To.
Munafukin Allah. Irin waɗanda da haka gani kai ne in ka bincika ko gashi bai da shi.
A'a, kai na ma da gashi.
Dama Hausa sun ce munafuki kai ne bai gashi.
Ya haƙuri ya karɓi.
Shikenan.
Kai wakili.
Munafukin Allah. Dan Allah wuce.
Ranka ya daɗe.
Ka je ka bi ta nan.
Eh?
Ka bi can gehe dan ban ma buƙatar.
Sai ka ce karfa.
Awo can wuce munafukin Allah.
Sai ka ce karfa kar in jingine ga ranka ya daɗe.
Munafukin Allah. Wuce can munafukin banza munafukin.
Ba ka haƙuri.
Allah di.
Ai ya ina gaya maka gonan nan.
Kai baba na da dukiya.
Akwai gonarsa ta gangare. Akwai gonarsa ta gabar. Akwai ta yamma, akwai ta fekuwa. Baba yana da gonar kaga tun daga ta duk gonar Duka har can duka gonar.
Ba hada wa gamiya. Allah da ya an kai daga garin yana da miyoyi da yawa.
Wallahi baba haka da haka gonar take ya. Wallahi duka.
Indo, wai ke wai daga kawai ki saka kaya ki canza kaya shikenan kuma sai ki je ki makale a ɗaki, ni matsala ta da ke kenan.
Ina shiryawa nake dama.
Haba. Kin fiye nuku-nuku wallahi. Indo, ina mai sai da gurasan nan na can wajen babban hanya in kika fita babban hanya ne.
Ina sai da nama da gurasa? Na can ƙarshen layin.
Ina ganin har naman yake sayarwa.
Shi ɗin ne.
Yawwa ya albarka. Ki je wurin shi ko da iya ma wurin mai nama kika tsaya ki tambaya ki ce a nuna miki gidan Kande. In kika je gidan Kande sai ki ce to sai ki bata wannan. Gashi. Idan kika bata ta sani ba ma sai kin ce komai ba. Ki miƙa mata kawai. Kuma saura ki je ki zauna dan Allah ki dawo da wuri. Kawai ki kai mata ita ta san zancen.
In ce in je na kuma ko?
Eh, ki kai mata ta san zancen. Dan Allah ka ki daɗe. Kafa ki rage ma kuɗin nan ki je ki sayi nama ba na ji kina ƙara nana ta kusa da mai nama ba.
Ni da ke ne Indo. Ai mun saba.
Na san za ku yi mamakin dalilin da ya sa na rabo da ku daga cikin gida na kawo ku nan. To kiran ku ne in ja ku, musamman kai magaji. Waɗannan duka ƙannanka ne, kai ne babba. Ba ka da wata rawa da za ka taka a duniya ka burge ni irin ka kula da ƙannanka. Musamman wannan baiwar Allah. Ita ce a ciki take da rauni ba irin wannan fitsararriyar yarinya ba. Duk abin da za ka yi don Allah ka ji tausayinta. Ke kuma dole in sa kafan wando ɗaya da ke. Saboda tun da na dawo ake ban labarin irin fitsarar da kike a ƙauyen nan. Kare da doki duka naki ne, za ki jawo su duk bangon nan yaɓan da aka yi sun kankare mun shi da jingina.
Ba fa ita bace ba, akuyoyi ne da suke.
Da ka rufa mun baki dan banza fitsararri. Wallahi barka ji. Shi yasa na ce mahaifiyarka ta daina ɗiban shan ruwa a rijiya da magarba. Gashi ta je ta haɗu da mutanen.
Wallahi wannan magana kamar a bakinta.
Ka to ka faɗa mata mana, duka na za ta yi? Kai, duk tsiyar ka fa ni mahaifinka ne. Wallahi, da wani halitta irinka a garin nan, to da na zargi uwarka. Zaka yi ana magana za ka yi mutane fitsara banza fitsara wofi dan kana mahaukaci. Ko duk kuna jin ni ban kai in zama mahaifinku ba. A duniya kuna da ƙarfin ikon da kuke jin za ku iya canza wani uban yanzu ba ni ba?
Babu.
To duk wanda yake son rahama ya ma iyayen shi biyayya. Ina magana kin tsare ni da ido. Kin min kallon sa'a. Kin ganki Karime? Wallahi ki fita ido na in rufe. Ina gaya maki.
Baba duk faɗan nan ita ma wannan kan zai mata
Ka tana rufe mutane baki.
Ba sai yi min rashin kunya ba.
To ita ba a yi mata faɗan ai.
Barewa ta taɓa gudu ne ɗanta ya rarrabe? Barewa ta tuhun bai ba ina gada.
Baba ni kaɗai ce ba na yi, ita ba mutum ba ce ba, ni kaɗai aka tsana.
Ke ba ki da kunya ne wai?
Gaskiya ne, ai kai ma na ga innan maman ka ce.
Ba ki da kunya ne?
Wallahi gaskiya ta faɗa ba maman ka ba.
Ta shiga mutane. Sa kafa in harbe shi.
Talla gafara ka ba mutane.
Magajin. Ka yi haƙuri, ni ba mazauni ba ne. Ba a san wane ne gawa fari ba. Ina iya kwanciya gobe a tashi ba. Gobe ina iya kama hanya in yi tafiya tunda ni ba mazauni ba ne. Ina ɗora maka amana gida ne saboda kai ne babba. Idan kuka san za ku yi min biyayya a matsayina na mahaifinku, to ku yi wa magaji. Kun ji wannan? Kai kuma magaji, duk wanda ka zalunta a cikin ƙannan nan naka, musamman matan nan. Kaga wannan? Wallahi ita na fi jin tausayi. Saboda ita ce in ka sa ma yatsa a baki ba za ta ciza. Ita na fi jin tausayi. Dan Allah ka kula da ita.
Insha Allah.
Shi kuma wannan shi ne mai ƙaramin ƙarfi. Shi ne baƙo a cikinku.
Gaskiya ne.
Wannan ɗan tayin yaron shi ma ɗan uwanku ne tunda ni na kawo shi cikin ku. Dan Allah dan Annabi ka azaluntar min yaron nan.
Insha Allah.
Wannan yarinya lahi cikin ku babu wanda ba na so.
Gaskiya ne.
Babu wanda ba na so. Kawai dai ni ba mazauni ba ne. Kai ne kake gidan nan, kuma kai Allah ya yi wa nasibi tunda har ka iya siyo irin waɗannan kayan. Idan ka yi, ka samu lada. Idan ba kai ba, ta. Shi Ubangiji dai shi ya ce ɗaye ma uban shi biyayya. Kuma ni Allah ya rufa min asiri na rabu da iyaye na lafiya. Eh, kun shigo gidanmu, kun tarar da gidanmu na gado gun mahaifina na gada. Kun tarar da gonaki na gada.
Kuma da ƙarfin nema na ni kai na hidin na sai jakuna guda uku. Kun ga ko a garin nan ba talaka ba ne. Ba talaka ba ne. To, ko da na ban muku kayan, na ban muku abin da na gada, to ni ma mahaifinku ne rawar gani tunda zan ban muku jakuna da na saya da kuɗi na gado. Ai ko ban ban muku abin gori ba. Kuma na isa uban da za a yi alfahari da shi. Allah ya muku albarka. Kun ji wannan? Allah ya rufa asiri. Ku tashi ku tafi.
Amin baba.
Salih, ɗebo min ruwa in yi arwala. Ɗebo min ruwa.
A tashi lafiya.
Insha Allah.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum. Alaikum. Dama ke ce? Kika wani taho gandan kina ma mutane salamu alaikum.
Ai ni ban san wajen ki aka turo ni ba.
Au Allah mara kunya. Fitsarin ma har cikin gida zaki zo ki mun?
Dama kuɗi aka bani in kawo miki.
Abu. Kuɗi?
Zai ce ta aiko ki. Dan Allah ne ki a san.
Ai yanzu ba za mu rinka faɗa da kai ba saboda inda abu ya zama haka kuɗi ai ba za a yi faɗa ba.
Ladan gulman ne?
Gulma kuma. Har cikin gidan na ki zo ki mara shi kunya gulma kike bakin ciki ma kike yi.
Ai ni da na san wajen ki za a turo ni da ni tun a bakin ƙofa zan ba wa yaro ya turo ya kawo miki. Ba sai na tsaya ɓata lokaci na da shigowa ba.
A'a. Ai ni da ke yanzu ba faɗa inda ta harkar kuɗi ne. Ke dai je ki Allah miki albarka na gode kin ji ko ƴata? Je ki Allah miki albarka. A gaida gida sauka lafiya. Na gode in kin je ki ce na gode. Rijiya ta ba da ruwa guga yana so ya hana. Wannan yarinyar da bakin ciki take to ko mun bakin cikin ki dai an bani. Sai me za ki zo ki karɓa ne? Ke isa.
Nan kake zaune? To sannu.
Wallahi Musa, tashi lafiya.
Lahiya lau to. Dan uwanka ne kawo ma ƙara. Mina na ma ji kuna kira ne?
Haba Musa, dan uwan naka a ce baka san sunan shi ba.
To ta ya za a in san suna ne? Nan ni tashi. Ka san abin da ka so da kai? Dan saboda na ga kai kana da yadda dama dama. Wallahi tallahi ka faɗa mai ban son walakanci, na rantsi da Allah. Duk da tahowata na ga yana ta min walakanci, yana min wani kallon banza, ni zai dubi yayi kallon banza, na rantse da Allah ka tabbata mai wallahi ban son walakanci. Dan gidan uwan kai ban da ma muke uba guda da shi, na rantse da Allah ina bashi kashi. Bai yi min ko bugi bugi muka da shi, billahi allazi la ilaha illa huwa.
Musa, to yanzu dai ni abin da nake so da kai ka kwantar da hankalinka, ka yi haƙuri. Shi dan uwanka duk inda yake haƙuri ake da shi.
To, na ji.
Saboda a matsayinka kai ba yaro ba ne, an riga an taso yanzu.
Na ji zan yi haƙuri.
Kuma ka zo a matsayinka na bako a gida. In ba mu haɗa kanmu ba ta ya mahaifinmu zai ji daɗi da mu kuwa?
Akwai hakan ga indan waga magana.
Dole yauwa yanzu abin da za mu yi da kai mu haɗa kanmu mu dinga mai nasiha muna jawo shi a jiki. In ba haka ba sai ya ƙara lalacewa.
A ban yi ma alƙawarin ni kan in zauna da shi. A'a. Duk mutumin da ka son ya yi min walakanci, na rance ma da Allah ni kan ban iya mu'amala da shi. Ni zai dubi ya yi min abubuwan da ba su dace ba, kamar ni.
Haka dai za ka haƙura Musa. Dan uwanka.
Wallahi ni ban iya hankuri da shi. Ka san ban iya hankuri da shi? Wallahi ban iya hankuri da shi. Kamar ni zai dubi ya min walakanci, duk abin da za ka yi min duniya kakka wulaƙanta ni. Allah bai wulaƙanta ni wani kamate zai wulaƙanta ni, wallahi bai isa ba.
Musa, Musa, ya kamata ka kwantar da hankalinka. Ka nuna ka tausa zuciyarka ka zama mai sanyi da kawar da wani abu.
Daman ni
In aka ɗau zafi abu baya gyaruwa.
na ji zan yi, amma ni idan mutum ya zo zai yi mu'amala da ni, wallahi tallahi na hi ruwan sanyi wannan. In kuma kace birkice ta, wallahi tallahi yadda ka san ruwa haka nake ina birkicin mutum. Ni zai wulakantawa. Ka ja kunne ne, ka ja kunne ne, wallahi ni ba kan wallasa ba, na rance ma da Allah. Wallahi tallahi. To banda kaddara ma mi zai kawo uwan mu aure wanga gari. Ban san abin da kai inna ma akwai ta da kwashe kwashe, na rance da girman Allah.
Ta ai kai ma ka ce kaddara, ka san duk abin da Allah ya kaddarta dole sai ya riga ya faru. Yanzu daman maganar gida da kake yi, kaga ai shi mahaifin namu wancan gidan namu gyara shi ake yi.
Yanzu mun tashi daga nan ma zan kai ka ka je ka gani.
Muna gina wani gida daban?
Wancan dai tsohon gida namu ake gyara, muka dawo nan aka ɗan zauna.
To to shikenan.
To in mun je sai ka gani, daga nan kuma sai mu wuce sai mu shiga gari ka gagga komai a cikin gari.
To shikenan. A saboda na ga kai adda yadda dama dama cikin su, shi yasa ɗaya ni so ni same ka. To shikenan, tashi mu tafi. To.
Yawwa. Abincin ne? Menene yake sayarwa? Wani kala ne abincin naki?
Shinkafa ce.
Yau to wace shinkafa ko? To ta nawa ce gaba ɗaya?
Eh, ina ta ce mun ta 500 ce.
To na siya du. Amma yanzu mu je dahuwar can. Kin gane? Sai ki zuba mu in ci in ci in ƙoshi.
Duwa?
Ke ba ya gidan su Karima ba? To ta iya ke da Karima ji ɗaya. Mu je kawai can.
Me za a yau?
Ba ga abin da ke sayarwa kina bai za a can? Da ke da Karima ai duk ɗaya. Ke da Allah shige kake bata mu lokaci. Wallahi sai kin je shige mutum. Tashi ki koma.
Kan takile ta tsallake rudin rayuwa, kan takile ta sha tsangwama a duniya, kan takile ta tsallake siraɗi a duniya, akan takile. Mai gina ramin mugunta gina shi daidai da ƙafarka. Masu bin bokaye ku sani Allah na nan, in ka yi da kyau ka ga da kyau ka san da haka. Akasin hakan kuma ka sani Rabbana yana nan. Kan takile, kan takile, kan takile ta shauya.